Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Haka suka ci gaba da tafiya har suka iso bakin kogon. Tana ganin haka sai ta kuma ɓoyewa a bayan wani dutse. Ba wasu ba ne waɗannan matan ba face Lashmin da kuyangarta. Ko da suka ƙarasa sai ta ce, "Ya shugaban bokaye, buɗe mun ƙofa." Kafin Gimbiya Lashmin ta gama rufe bakinta, sai ga tsaunin ya rabe gida biyu. Wata ƙofa ta bayyana. Su Gimbiya Lashmin suka shiga bisa ga mamakin Karimat. Sai ta ga ƙofar ba ta rufe ba, don haka sai ta nufi wajen da azama ta shige. Aikwa tana shiga sai ƙofar ta koma ta rufe. Karimat ta juya a ɗan tsorace ta kalli ƙofar, amma sai ta dake, ta juya ta kunna kai cikin gidan. Wani falo ne ƙawatacce wanda komai na cikinsa an yi sa ne da zallar zinari. Wata karaga ce guda ɗaya jal wacce aka yi ta da shuɗin zinari aka yi ta. Zaune a kan karagar wani dogon mutum ne mai matuƙar kwarjini da cikar haiba. Gashin kansa, sajensa gami da gashin baki duk farare ne fat. Kallo ɗaya za ka yi masa kasancewar ya haura shekara 80 a duniya. Ko da ya hango Gimbiya Lashmin da Ilela sun nufo shi, hannun Ilela ɗauke da akwatin lu'u-lu'u, sai fuskar shi ta faɗaɗa zuwa ga murmushi. Kafin su ƙaraso tuni ya miƙe ya tare su, fuskarsa cike da murmushi. Cikin girmamawa Boka Zillazi ya ce, "Barka da zuwa ya sarauniyar duniya. Ki sani cewa yau shekara 60 kenan ina zaune ina jiran wannan ranar da za ki zo ki damƙa min wannan akwatin ta zinare da hannunki. Tabbas kin gama cika min wannan burin nawa na duniya. Ki ma ki sani cewa zuwa gobe da yamma naki burin zai cika." Da jin haka sai Gimbiya Lashmin ta yi murmushi, ta amshi akwatin lu'ulu'un daga hannun Ilela, ta miƙa masa. Ko da ya amsa sai suka ji an zabga wata tsawa mai ƙarfi wacce ta tsorata Gimbiya Lashmin. Amma sai suka ga Boka Zillazi ya ƙyalƙyale da dariya. Ya juya ya nufi inda aka aje wata bishiyar ƙarfe ta zinare. Yana zuwa ya ɗora akwatin akan bishiyar. Faruwar hakan ke da wuya sai akwatin ta narke ta haɗe da bishiyar kamar ba a taɓa ɗora ta a wajen ba. Kuma sai aka sake zabga tsawa a karo na biyu wacce ta sa gidan gaba ɗaya ya girgiza. Gimbiya Lashmin da Ilela suka faɗi suka yi saurin miƙewa. A lokacin da Boka Zillazi ya waigo ya dubi su Gimbiya, sai ya murmushi sannan ya taho zuwa gare su ya ce mata, "Ya ke Gimbiya, ki sani cewar yau ko raina kike so zan baki, domin kin cika min burina da ya gagari iyayena da kakannina. Na san cewar baki da wani burin da ya wuce ki amso dukiyar Amzat daga hannun attajiri Huzulu, kuma ki kawo ƙarshen zaluncinsa, kuma kina son mallakar Amzat a matsayin abokin zamanki na dindindin." Ko da Gimbiya ta ji haka sai ta yi murmushi ta ce, "Duk abin da ka faɗa gaskiya ka faɗa, haka ne ya ke Gimbiya. To ai ni ma dole ne na sallama komai nawa, bisa sa'a kuma wanda zai miki jagora wajen cika wannan burin naki mutum ɗaya ne, yana nan cikin kogon tare da mu." Jin haka sai su Gimbiya Lashmin suka soma waige-waige amma ba su ga kowa ba. Sai ta ce masa, "Ka ce mu huɗu ne amma ni ban ga kowa ba sai mu uku." Jin haka sai ya ƙyalƙyale da dariya kafin kuma ya murtuƙe fuskarsa ya ce, "Ya Karimat mai sa'a, ya kamata ki fito haka. Ai ina sane na bar ƙofar a buɗe kika shigo." Ko da jin haka sai jaruma Karimat ta bar bayan gidan da ta ɓuya. Ta fito, su Gimbiya Ilela suka ƙare mata kallo, suka ga ba su taɓa ganin mace kamar ta ba. Boka Zillazi ya tako ya ƙaraso zuwa gare ta. Ya zo ya tsaya yadda suna iya jin numfashin juna, ya ce mata, "Yau shekara 16 kenan ina jiran ranar da za ki ɗauki fansar iyayenki da sarkin ɓarayi ya kashe miki. To yau ga dama ta samu.
Muddin za ki yadda ki haɗa kai da sarauniyata. Shin za ki yi amfani da wannan damar ne ko za ki zaɓi abin da attajiri Huzulu ya ce zai baki? Ki sani idan kika taimaki sarauniya za ta baki dukiyar da ba za ki kashe ta ba har ƙarshen rayuwarki. Kuma za ki zama maɗaukakiya, wato za ki zauna a cikin masu mulki. Riba biyu kenan, kin jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Ko da Boka Zillazi ya zo nan a maganarsa, sai Karima ta yi murmushi ta ce, "Ya maɗaukakin boka, ai ka fi ni sanin kaina, shi yanzu ta yaya zan ba da gudunmawa a cikin wannan maɗaukakin aikin?" Ko da jaka sai murmushi ya ce, "Zan ba ku wani taimako yanzu nan, yadda ku ukun nan za ku tafi can fadar Darul Uzul. Ku yaƙi dukkan dakarun, ku kamo sarkin ɓarayi da attajiri Huzulu, ku kawo su cikin birnin Misira a wulaƙance, ku yi masa hukuncin da kuka gada." Ya dubi Karimat ya ce, "Yanzu zan baki amsar tambayarki." Yana rufe baki ya nufi wata ƙofa ya buɗe ya shiga. Jim kaɗan sai ya dawo ɗauke da kayan yaƙi guda uku da takwabi, mashi da kuma wata hular ƙarfe zalla. Ya miƙa wa Lashmin takwabin, ita kuma Karimat sai ya ba ta mashi, sannan ya miƙa wa Ilela hular ƙarfe. Duk su uku suka riƙe kayan yaƙin, sai suka ji wani irin ƙarfi na musamman yana shiga jikinsu. Cikin matuƙar mamaki, Lashmin ta dubi Boka Zillas ta ce, "Ya kai babban boka, wannan wani irin kayan yaƙi ne na masu ƙarfin sihiri? Na rantse da gemun mahaifina, yanzu ina jin zan iya shafe kwana da yini ina yaƙi." Ya bushe da dariya ya ce, "Ai kwana 7 zaki ba tare da kin gaji ba. Ki sani babu wani kaifi ko tsini da zai taɓa tasiri a tare da ke. Wannan takwabin da na baiwa Gimbiya sunanta Saiful Lujara. Mashin da na baiwa Karimat sunan shi Galilul Haras. Ita kuma hular da na baiwa Ilela sunanta Lamsara. Ba a taɓa yin kayan yaƙin da suka kai wannan daraja da kuma sihiri ba, kuma sun fi shekara 1300 a hannun kakannin kakannina. Yanzu nan na ba ku wannan kayan yaƙin ne domin ku kawo ƙarshen zaluncin attajiri Huzulu. Domin idan aka sake ya mulki birnin Misira, to zai mallaki tsafina da kuma kayan yaƙin nan. Ku sani kuma idan kun gama yaƙin kun samu nasara, waɗannan kayan yaƙin za su ɓace su koma can ƙasan teku su ci gaba da zamansu, kuma har abada ba za a kuma samun wani malukin da zai ɗauko su ba har duniya ta gushe. Maza ku tafi fadar Darul Uzur domin aiwatar da wannan babban aikin." Ko da haka sai Gimbiya Lashmin da Karimat da Ilela. Lashmin ta zara takwabin Saiful Lujara daga cikin kubenta. Ilela ta saka hular Lamsara, ita kuma Karimat ta wulwula mashin Galilul Haras. Bisa ga mamaki sai suka ga
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.